Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Cikakkun labaran duniya. Gwamnatin shugaba Biden ta Amurka ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da shirin tura wa Isra'ila makamai da kayan yaƙi da kuɗinsu suka haura dala biliyan 1. A makon da ya gabata an ɗan samu tsaikon tura Isra'ila makamai bayan shugaba Biden ya umarci a jinkirta saboda hare-haren Isra'ila a Rafa. Yanzu haka ana ƙoƙarin neman amincewar majalisar wajen tura waɗannan makamai. Fadar gwamnatin Amurka dai na fuskantar caccaka kan taimakon sojin da take baiwa Isra'ila, wanda shugaban ƙasar da kansa a makon da ya gabata ya amince cewa da makamansa ake kashe Falasɗinawa fararen hula a Gaza. Shugaba Putin ya ce alaƙa tsakanin Rasha da China ta inganta sama da yadda ake tunani. Kalaman da ke zuwa ana jajibirin ya kai ziyara birnin Beijing. A wata tattaunawa da kafar yada labaran China, shugaban na Rasha ya jinjina wa ƙasashen biyu kan alaƙarsu da kuma yaba wa China da har cikin zuciya take son ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, a cewarsa.
The fact he's coming here and the fact he's given this so-called
Wakilar BBC ta ce zuwansa China da kuma ganawa da 'yan jarida alamomi ne da ke nuna Mr. Putin zai yi ƙoƙarin shawo kan China ta ci gaba da mara masa baya wajen ci gaba wajen wato cimma burinsa na mamaye Ukraine da kuma taimakawa harkokin kasuwancinsu da ƙasashe suka ƙauracewa. An samu tashin gobarar daji a yammacin Canada da ta tafka barna da laƙume dubban kadadan dazuka, kuma tana ci gaba da bazuwa har zuwa wasu manyan yankuna da ke arewacin Alberta da British Columbia. Masu kashe gobarar sun ce dama a irin wannan lokaci ana yawaita samun irin wannan gobara, wanda inda suke hasashen girman munin ibtila'in idan ba a tashi tsaye ba. An umarci dubban mutane su sauya matsugunai a larduna biyu da gobarar ta shafa.
We're seeing extreme fire behavior.
Wata jami'a a hukumar kula da gandun daji, Jose St. Onge kenan ke bayyana girman ibtila'in gobarar da suke fuskanta da kuma yadda ake iya hango hayakin da ya turnike sararin samaniya har a yankunan kudancin Amurka irin su Oklahoma, yayin da ya haifar da gurɓacewar yanayi. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin YouTube ya ce ya bi umarnin kotu da ya buƙaci ya datse ko soke duk wasu abubuwa da masu rajin kare demokuraɗiyya daga Hong Kong ke wallafawa a shafukansu da kuma wasu waƙoƙi da aka haramta a yankin. Mai magana da yawun manhajar YouTube ɗin ya ce datse irin waɗannan bidiyo da tuni aka soma aiwatarwa kan wasu bidiyo 32 ya soma aiki ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai kuma ya ce suna duba yiwuwar ɗaukaka ƙara.
Soon after YouTube's announcement, Hong Kong users
Wakilin BBC ya ce jim kaɗan da fitar da wannan sanarwa, masu amfani da YouTube a Hong Kong sun riƙa tururuwan buɗe waƙoƙin a shafin, amma sai a nuna musu cewa an soke waƙar bisa umarnin kotu. Waƙar masu zanga-zangar da ke jinjinawa Hong Kong da aka yi amfani da ita a gangamin tabbatuwar demokuraɗiyya 2019 na cikin irin abubuwan da shafin ya soke. Jami'ai a Afghanistan na ci gaba da laliban gano gawakin mutane kwana 5 da aukuwar ibtila'in ambaliyar ruwa da daidaita yankin Baghlan da wasu yankunan arewa da arewa maso gabashi. Bayanai na cewa har yanzu ba iya tantance yawan waɗanda suka bata ba, sai dai waɗanda suka tsira na cewa sun rasa komai a ambaliyar. Akalla mutane 300 zuwa yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a ambaliyar. Wakilin BBC da ya ziyarci yankin ya ba da labarin yadda iyalai ke tona laka da baraguzai suna neman 'yan uwansu. To, labaran duniya. Ɗaya daga cikin mutanen da aka ceto shine wani mai gyaran lantarki, Delvin Cephas, wanda ya shafe sama da sa'o'i 28 a ƙarƙashin baraguzan gini, kuma a hirarsa ta farko ya yi magana da wakilin BBC Shinhai Nyoka game da halin da ya shiga.
In so much pain, I was shaking, it was cold.
Yana da zafi, ga sanyi, ga duhu, kai ka ce jahannama ce.
Wannan shine yadda Delvin ya takaita abin da ya faru da shi. Da rana ne bayan ƙarfe 2 wani iftila'i ya faɗa masa. Yana kan bene hawa na uku, yana tsaye kusa da wani abokin aikinsa lokacin da ginin ya rufta.
There was no warning, virtually no sound, but I can still see it in that split second where we just there was no
Babu wani gargaɗi, babu alamar motsin wani abu, amma duk da haka ina iya ganin yadda ginin ya rabe biyu. Na tuna yadda nake kallon abokina lokacin da nake rubtawa.
Abokin aikinsa ya mutu nan take, gawarsa na kwance gefe guda. Delvin ya bayyana waɗannan lokutan farko.
Yeah, in that moment, my arms
Ba zan iya motsawa ba, zan iya motsa hannuna na hagu ne kawai. Na yi kusan rabin sa'a a can kwance, sai wata dabara ta zo min a kaina, ina da wayar salula aljihuna. Na fito da wayata don na ɗan samu haske.
Kuma don yin kira.
I wanted to say goodbye because I was trapped and I was like, no, this is over for me.
Ina so na yi ban kwana da 'yan uwana, saboda a nawa tunanin tawa ta ƙare.
Amma bata ƙare masa ba tukunna. Ya bayyana tsaka mai wuya da ya samu kansa ciki.
It was a very, very small space. I couldn't really move. Sometimes on my
Akwai wani ƙaramin gurbi da ɓaraguzai. Jikina yana ta makyarkyata. Hannuna na rawa, ba zan samu tsira ba. Suna kusa amma ba su kai zuwa wurina ba. Sai na ji kamar ba zan kai ba, ba zan tsira ba.
Bayan kusan sa'o'i 30 masu ceto sun kai a gare shi.
They were drilling a hole that was near me. I knew.
Na ji ana gurza ana kartar ɓaraguzan gini, kuma na ɗauka sun kawo gare ni ne.
Delvin yana nuna jin daɗi da turaddadi lokacin da aka ceto shi.
So much relief. I remember it was so much relief.
Jin daɗi sosai, jin daɗi sosai, mutane da yawa sun tsira, amma wasu mutane sun maƙale a ciki.
Ya yi jinyar kwana 2 a asibiti yana cike da mamakin ganin cewa duk da haɗarin da ya samu kansa, ya samu karyewar haƙarƙari da kuma wani yanka a kansa ne kawai. Yanzu ya koma gida cikin iyalinsa yana tunawa cikin tsaka mai wuya da ya tsinci kansa a baya.
I'm angry, I'm sad, I'm overwhelmed also.
Ina cikin fushi da baƙin ciki da damuwa. Ina fatan za su ceci mutane da yawa. Na samu damuwa akan hakan, na yi fatan samuwar hakan kuma.
Fassaran kalaman Delphine Cephas kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ce kimanin yara kusan miliyan inda gobarar daji ta lashe sassa da dama na dajin yammacin Canada kuma ta doshi biranen arewacin Alberta da kuma British Columbia. Masu kashe gobaran sun ce lokacin da ake yawan samun tashin gobarar daji ya kunno kai, kuma sun yi hasashen cewa lamarin zai kasance a bana. Wata gobara ta tashi a Alberta, ko in ce gobarar da ta tashi a yankin Alberta ta riƙa ce har ta kai kusan garin Fort McMurray mai albarkar mai. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dubban mutane ne aka umarta da yin ƙaura daga gidajensu a garin Fort McMurray na arewacin Canada saboda mummunar gobarar dajin da ke shirin afkawa garin. Hukumomi sun buƙaci jama'ar larduna huɗu na yankin su yi ƙaura kafin yammacin yau domin samun damar gudanar da ayyukan gaggawa na kare yankin daga gobarar dajin. Fort McMurray gari ne da ke cikin dausayin gandun daji, kuma ƙarƙashin ƙasar wajen akwai albarkan mai, ga kuma tsananin zafin rana da aka yi fama da shi a yankin, lamarin da ya busar da gandun dajin da kuma tsirrai. A lokacin wani taron manema labarai, babbar jami'ar kashe gobarar daji ta yankin ta bayar da bayanin halin da ake ciki.
Fire activity is increasing on the northeastern edge of the wildfire.
Ta ce yawan gobarar da ake samu ya karu a arewa maso gabas saboda tsananin zafin rana da ke gangarowa daga kudu maso yamma. Gobarar tana ƙara ƙazancewa sosai. Hayaƙi ya turnike sama ta yadda ko hazo ba a iya gani. A yanzu haka an janye jami'an kwana-kwana da ke aikin kashe gobarar saboda kare rayuwarsu. Za mu ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar ta amfani da sabbin kayan aiki ta sama kamar jiragen sama da za su taimaka domin cimma nasarar aikin cikin gaggawa. A shekarar da ta gabata ma, Canada ta yi fama da gobarar daji, kuma hukumomi sun ce ita ce mafi muni a tarihi.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, a yayin da wasu 'yan majalisa a ƙasar ke ƙoƙarin ganin an sauya tsarin mulkin ƙasar daga shugaba mai cikakken iko zuwa na Prime Minister. An yi wata ganawa tsakanin 'yan majalisar da ke wannan fafutuka da kuma tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Bayanai sun nuna cewa tsohon shugaban son ƙasa da kishin kai, samar da ayyukan yi ga iyaye mata da sana'o'in dogaro da kai na daga cikin batutuwan da taron ya nazari kansu a wannan zama da ya haɗa ƙungiyoyi masu zaman kansu da jami'an gwamnati. Ga rahoton Chama'ila Yusufu.
Karkashin jagorancin ƙungiyar Darul Mar'ani, ƙungiyoyin matan na ƙasar Nijar suka gudanar da shi wannan taro domin a cewar Madan Abdurrahman Nana Juba Haruna, shugabar ƙungiyar, su bayyana matsayar matan ƙasar kan batutuwa da dama, musamman ma abin da ya shafi tarbiyya da dogaro da kai.
An daɗe ana yaudarar macen Nijar, an daɗe ana mata ƙarya, an daɗe ba a kula da ita ba, shi yasa muke ganin cewa to tun da baki ya buɗe, ƙara mu ƙara dawowa da wannan butu mu gaya ma juna gaskiya.
Inda har ana son canjin yanayi, to akwai wasu abubuwa ko in ce wasu irin tsarurruka, ɗabi'u da ake aiki da su wanda ba su dace da macen Nijar ba. Ba muna nufin cewa ba ne dan dai a ce muna da aƙida ta musu ta addini mu ce sai kowa yayi addini, ba shi muke nufi ba. Nijar akwai al'adu daban-daban wanda kowa ya san su, ko da baka da addini to na kama kai ne, na girmamawa ne, na sanin ciwon kai ne, na kula ne. To yau an wayi gari saboda sakaci an bar wasu sun shigo sun gurɓata abun, kuma sai zama abin da ya zama ya cutar da mu. Kuma in ba mu yi hankali ba, duk yanda muke tunanin cewa an canza, in ba mu taso daga nan ba, to la akwai matsala.
Madam Abdurrahman na Juba Haruna ta kara da cewa lokaci yayi da gwamnatin Nijar za ta sa masa hannu domin su ma su gwada tasa rawa.
Al'ummar mu kusan rabinta dukkanin mu mata ne. Yanzu nan shugabanni suka gai, mu ma cikin abin nan ɗinmu mun gai. Amma in zaka duba kaso na kuɗi wanda ake kula da irin kasafin kuɗi na Nijar wanda ake kula da ɓangaren tattalin mata da ƙananan yara, wallahi abin takaici mafi aksarin shi yana zuwa ne daga waje. Ƙasashen waje suke ba da kuɗi wai don a tarbiyyantar da matanmu. Ƙasashen waje suke ba da kuɗi wai don a kula da matanmu. Ta kaka kuke ganin cewa za su zo mana da tsarin da ya dace da mu? To wannan mu da shi muke kokowa. Mun hito yau mu ce mu ba wani abin da ba a ba mu ba, ƙasar mu ta ba mu, addinin mu ya ba mu. Yanzu wuri ne muke so a ba mu, mu ma mu ka gudunmuwa a ga irin abin da muke iyawa gaba ɗaya mu samu mu taimaka ma juna ko mu kama juna mu ga Nijar ta canza insha Allah.
Abinda Samaila Idi Dan Buzu, wakilin Firaminista a wannan taro, ya ce wannan gwamnati na da burin ganin matan ƙasar sun bunƙasa ta hanyar wayar da kan sauran 'yan ƙasa game da ba mata ƙwarin gwiwa.
Minista guda a cikin shi akwai tarbiyya, akwai kuma aikin hannu. To kaga kenan husa'a da kuma ƙarin gwiwa da gwamnati zai kawo ta wannan ministar kin ne zai kawo musu ƙarin gwiwa don a ba abin su muhimmanci. Kuma ba abin su muhimmanci shine kuma a wayan ma 'yan Nijar da kai da abubuwa da yawa da suke yi, ƙara mu mu sai su, saboda sai in mun saye za su jin daɗin samun kuɗin waɗannan su biya nasu bukatoci, gobe su yi waɗansu. Kaga kenan an samu ci gaba. Wannan shi kuma aiki ne na gwamnati, waye ma mutane kai da Nijar yau muna da husa'o'i, danginmu mata suna yin husa'o'i da yawa na ci gaban ƙasa, a ba su ƙarfin gwiwa a sai abin da suke nan suna yi.
Ba idan matan da suka hito daga ko'ina cikin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, matan ƙasashen AES cewa da na Mali da Burkina Faso su ma suna daga cikin mahalarta shi wannan taro.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka je Afirka ta Kudu kuma, kusa mako guda.